Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a nan Ghana Hausa Television, inda za mu kawo muku labari akan abin da ya wakana jiya cikin kasuwar Malata. Jiya wani al'amari ya faru cikin kasuwar Malata, inda gwamnati ta turo ma mutane abinci amma suka ƙi karɓa. Ku biyo mu saboda ganin abin da ya faru jiya.
Nyɛ record. Ban ji ba?
Wow.
Ɔsɛ ɔmo ayɛ sɛn? Ɔmo ayɛ dɛn? Ah. Boss. Ah. Kayan ba su karba ne?
Ana karba abin nan biyu biyu, sai su yi layi, sha ba su.
Hey, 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 boys, boys, men, men. Seesei no, the problem is, ɔmo queue mu a ɔmo de ɔmo ho bobɔ mu, mo werɛ fi about yɛfrɛ no corona no anaa?
To jama'a, kun dai ga abin da ya faru. To amma ku sake biyo mu ku kalli irin cunkoson da jama'a suka yi wurin karɓan wannan abinci. Wannan na turin wannan, wannan na turin wannan. Me muke tunani? Wannan ciwon da ke shigo da irin wannan cunkoso, me kuka gani zai faru? Ku biyo mu saboda ku ƙara tabbatarwa. To jama'a, yanda mutane suka yi cunkoso da kuma labarin wannan ciwo da ta shigo mana duniya, da yanda aka ce mu nisantar da juna saboda kare kanmu daga samun wannan cuta. Irin wannan cunkoson da aka yi, me kuke gani zai faru? Ya za mu yi mu sani cikin wannan cunkoson wa ke da irin wannan ciwo? Wane ne baya da shi? Wa zai shafa ma wani? Wane ne ba zai shafa ma wani ba? Gwamnati ta ce mu zauna gida. Gwamnati ta ce za ta tallafa wa mutane, za ta ba su abinci. To irin yanda aka yi cunkoso ana karɓan abincin ga, kuna ganin ya dace? Domin cunkoso aka yi, ba wai layi aka yi guda-guda ana zuwa ana karɓa ba. Cikin irin wannan taro, ba ku ganin wani zai iya ba ɗan uwan shi cuta? Jama'a, ku ƙara dubawa.
Ya hankuri, in an baka guda, kai ka je. Kar ku ya kawo mana problem. Ko kuwa in ka je ka aje ka komo. Ya kare.
To jama'a, kamar yadda nake shaida muku, kun dai ga irin cunkoson da aka yi, wannan na turin wannan, wannan na turin wannan. Kuma an ce cutan da ta shigo da yasa ake ba da wannan abincin, mu'amala ko cuɗanya da mutane shi ke kawo wannan cutan. To yanzu irin wannan cunkoso da aka yi, ya za a yi a gane wanda ke da cutan ko kuma wanda baya da shi? Wa zai ba ɗan uwan shi? Shin gwamnati da ta ce za ta tallafa ma mutane wurin ba da abinci, haka ya kamata a ba da abincin? Na ɗaya dai mu lura, abincin fa da ake ba da mutane, haka ake ba su abinci a hannunsu, ruwa ɗaya a hannunsu. Hannun da ya taɓa ruwan ba mu san wani irin hannu ba ne. Hannun ya wanke hannun shi da sabulu, a'a ya sa hand sanitizer, duka ba mu sani ba. Amma an zo ana ba mutane abinci ta hanyar ko kuma da niyyar tallafa musu. To jama'a, kar ku manta kuna tare da mu a nan Ghana Hausa Television, inda muke kawo muku rahoto akan abin da ya wakana jiya a 5 ga watan Afrilu 2020. To kamar yadda nake ji ko daga bakin mutane, suka ce wai gwamnati ta yi alkawalin za ta ba su kuɗi da kuɗi naira cedi 10, ku gafarce ni, kuɗi cedi 10. Amma ku zo mu ji daga bakin su, haka ne ana ba su kuɗi da abinci?
Wai, bra.
Na mebisa wo asɛm. Ɔmo ma mo sika?
Dabi, ɔmo mma yɛ sika.
Ba sɛ obiara gye a, ma no 10 10 cedis.
Dabi, ɔmo mma yɛ.
Wo deɛ na ɔmo de ma wo?
Ɔmo ma yɛ aduane ne nsuo.
Sika nka ho?
Yes, ɔmo ma yɛ aduane da biara dɔkono, ɛnnɛ deɛ ɔmo de ɛmo ne fried rice ɛne nkosua.
Wo nko ara wonya mmienu?
Dabi, ɛbɛyɛ ba.
Na ɔmo de sika ka ho? Sika ka ho?
Dabi, ɔmo mfa sika nka ho.
Ɛyɛ ɛmo nko ara ho?
Sometimes ɔmo de dɔkono ne sardine na ɛba. Dɔkono ne sardine na sometimes ɛyɛ ɔmo de ba na. Ɛnnɛ pɛ na ɔmo asan afa mmoa no.
Mepa wo kyɛw, wo nso wo nsa ka bi?
Mepa wo kyɛw, me nsa ka bi.
Na ɔmo ma wo deɛn?
Ɔmo ma me take away na pure water baako.
Pure water. Na sika ka ho?
Sika nka ho.
Ɔmo amfa sika anka ho? Okay. Big man, wobɛtumi akasa anaa? Mepa wo kyɛw. Monnyina na monkasa na aban ntie na monhu ɛyi bɛ.
Aduane deɛ ɔmo ma yɛ aduane, bɛ sika deɛ ɔmo yɛ.
Nti aduane a ɔmo de ma wo nie?
Aduane a ɔmo de ma yɛ nie.
Ɛne nsuo.
Ɛno ano no.
Ba sika nka ho?
Dabi, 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 dabi.
Nti what do you think? Do you feel sɛ nea ɔmo yɛ no?
Ɛsɛ sɛ ɔmo ma yɛ sika because akɔm reku yɛn. Yɛhia sika nso.
Na aduane no ɛso mo di?
Ɛnso yɛn, aduane koraa mpo ɛnso yɛn. Deɛ ɔmo ma yɛn no ɛnso yɛn.
Nti ɔmo ma mo aduane na ɔmo de nsuo baako aka ho?
Ɛnso yɛn.
Oh, okay. Yɛda ase wai. Okay. Enti seesei no,
mebisa mo, yesterday sef, they no give everybody food. Only kenkey they dey give. They no...
Only what?
Kenkey,
only kenkey, that's all.
No fish?
No fish.
So, did they give you money additional to it?
No, no,
they never give you money. They never give you 1 cedi at all. They never add anything. Hey, big man.
Wai, wai, ya hankuri. In an baka guda, kai ka ci. Ka ku ya kawo mana problem. Ko kuwa in ka je ka aje ka komo. Ya
Ina
ka fito yanzu haka?
Yanzu wajen ga suna tsaye wajen suna raba abincin nan ne.
Okay.
Suna raba abincin nan.
Za kai ma ka karbi naka kenan?
Eh, na karbi.
Shi sa yanzu abinci da me suka baka?
Abincin kawai. Wangan.
Ba 10 cedi.
Ba ko kwandala ma.
Nawa, a wani abinci ne?
Ni ban ma bude, bai wuce shinkafa ba. Shinkafa nan.
Ba ma kifi kai o.
A to, ga su nan dai.
Shinkafa empty ne. Ga stew ne ke kai.
Ba komai ciki.
Ba komai
komai ciki.
To jama'a, wai waƙa bakin mai ita ya fi daɗi. Kun dai ji abin da mutane suka ce. Sun ce ana ba su abinci amma ba da kuɗi ba. Kuma abincin da ake ba su, sau ɗaya ake ba su a rana. Sannan abincin ba kullum ba ne. In an bayar yau, washegari ba za a bayar ba. Wani abincin kuma haka yake zuwa tsilaran shi, ba nama, ba kifi, ba kwai. Yasa gwamnati in za ta ciyar da al'umma, haka ya kamata ta ciyar da su.
Sunana Masa'udu Adamu, ina Wawa Road, around Bolgatanga area. An zo an ce an kawo mana abinci, abinci da kuɗi, amma abinci kawai aka ba mu, ba kuɗi, ko 1 pesewas ma ba cikai. Sai sa mu kuma muke magana, in ya so mu sani yadda za a yi da mu.
Haka take cin abinci gidanta? Ya kamata a kwatanta, za a ba mutum abinci, a bashi abinci yanda zai ci ya ji daɗi kuma ya ƙoshi. Amma an ba mutum abinci ba nama ba kifi kuma tsirara, ai bai yi ba.
Abinci bai isa mu. An ba mutum abinci once in the day. Eh? Abinci bai isa mu. Aka sa shinkafa, za a sa kwai guda. That's all.
Ina kira ga Hajiya Samira Bawumia, Her Excellency, don Allah, don Annabi, ke namu ne, ke diyanmu ne, ke kanwanmu ne, ke kawarmu ne, ke kominmu, kuma ke uwa ce. Don Allah a taimaka ma zangonninmu, saboda 'yan zango da aka ce kowa ya zauna gida, alhamdulillahi mun bi kuma mun zauna gida. Amma irin wannan cunkoson da ake yi, muna tsoro don ba a san wa ke da ciwon ba.
Normally, 2 days, we've been getting only kenkey with sardine plus pure water, no drink, no money, nothing is added to the parcel. And yesterday, Friday, they came, the food, the time that everybody rushed for the food, they sending the food away, nobody take. Yesterday, when they came, the time that we, the Kayo people, they went out for the food. The policeman, he was, I learned they were even lashing the Kayo girls.
Come for the sun inside.
They were not giving them the food because yesterday was the only day drink was added to the food, and none of us, we had no access to the food. So we were even annoyed to confront the big people and ask them why today the food is not being given to the Kayo people and we as a whole. And we were even promised that monies will be added to the food, and nobody is receiving even 1 pesewa from the food. So that's why all it was just a nightmare for it, and we don't know if the government or anybody put anything on social media or to the media house that, okay, they will be giving food and monies to Kayo people, and we are not be still receiving the food. Yesterday, the food, nobody received nothing. So we don't know whether yesterday was not part of the planned activity or why was the food not being given to we as a Kayo people and stranded citizen in Ghana as a whole.
Akan haka nake kira ga gwamnati, a maimakon a zo ana cunkoso wurin raba abinci, me zai hana gwamnati ta karbi lambobin waɗanda za ta tallafa ma? In ya so a rika tura musu mobile money, wanda bai samu ba ya yi complain. Ka gani, kowa zai karbi kuɗin shi a phone ɗin shi, ya cire ya je sai abin da zai sai ba tare da an je an yi cunkoso wurin karɓan abinci ba. Domin in ba a yi cuɗanya ba, ba za a samu coronavirus ba. Wannan raba abinci ba zai jawo mana alkhairi ba. Wacce ta kawo muku wannan labari ita ce Hajiya Rahma Umar Sanda a nan Ghana Hausa Television.
GHTV, wurin nuna fim da al'adun gargajiyan masu amfani da harshen Hausa.